Ina ma abota sha'awa da kasuwanci irin na arbitrage. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Kamar yadda kuka tace wannan bidiyon mu ne zai koyarwa ne akan yadda mutum zai riƙa kasuwanci irin na arbitrage. So kafin mu wuce ga bidiyon, idan wannan shine zai ta ina na farko daga fara yi baka yi subscribe din channel ɗin nan ba, ina roƙonka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all tun ne za su riƙa sanin da kai sabon shirye-shirye da zarar na ɗora kai tsaye. Kamar yadda kuka sani, kasuwanci na arbitrage kasuwanci ne wanda mutum zai iya exchanging na naira ta koma dollar, ko kuma daga dollar ka maida ta ta koma naira, ko kuma daga euro ka maida shi ya koma dollar, ko kuma daga dollar ka maida shi euro. So wannan kasuwanci ne wadda ana riƙa samun kuɗi sosai da wannan kasuwancin. So mutane suna sha'awar yin wannan kasuwancin, sai dai saboda risk ɗin da ke cikinsa wasu sun guji irin wannan kasuwancin, sannan kuma irin ƙalubalen da ake fuskanta daga ɓangaren federal government, wato bankin Najeriya. So abin da ake da buƙata mutum idan zai yi wannan kasuwanci, kasuwanci ne wadda ana samun kuɗi sosai daga cikinsa, wadda shi ba wai kasuwanci ne wadda za ka yi ka zo ka nemi loss ba, domin dole sai ka zauna ka yi bincike a kansa, sannan kuma ka gano cewar idan ka siyi abin nan sannan za ka iya cin riba. Mafi akasari abin da aka fi buƙata idan mutum zai kasuwanci irin na arbitrage, an fi buƙatar ATM card, wato ATM card na bankin sa wadda yake amfani da shi. Zai iya yiwuwa ATM card ɗinka ya zamanto guda ɗaya kake da shi, ko kuma ya kasance kana da shi na bankuna da yawa, domin ka samu damar da zaka buga wannan kasuwar ka kwashe sosai kuma a samu riba da yawa. So a wannan channel mai albarka zan yi ƙoƙari na ga na riƙa kawo muku bidiyoyi wadda za ku iya yin kasuwanci na arbitrage ba tare da dole sai ka yi amfani da ATM card ba, wadda za ka iya yin cardless arbitrage, wadda kuma za ka iya making ɗin kuɗi sosai da shi, kuma nan kuma za ka samu kuɗi sosai da shi. So abubuwan da za ka samu kasance za ka yi amfani da shi a wajen wannan kasuwancin bai da wani wahala, domin kana cikin ɗaki kana zaune za ka yi wannan kasuwar taka kuma ka buga ka kwashe ka samu 'yan kuɗaɗenka ka tashi ka wuce wajen. So za ka iya yin amfani da wayarka ta hannu, sannan kuma wasu na iya amfani da laptop, wato kwamfuta, domin yin wannan kasuwancin. So a koda yaushe dai ka sani cewar idan za ka yi wannan kasuwancin, dole ya kamata kasance cewar kana da buƙatar abubuwan da ake da buƙata a wannan ɓangaren kasuwancin da za ka zamanto ka zama verification a wannan ɓangaren. So misali, kamar za ka ga a kowace kasuwa suna buƙatar kasance kana da national ID card ko voters card ko kuma international passport, domin ka samu damar da za su yi verification ɗinka ka zamanto active wajen yin kasuwanci a cikin wannan kasuwar tasu. Normally mun riga da mun sani cewar a duk lokacin da ɗan arbitrage yake so ya yi kasuwanci na arbitrage, abin duba shine kawai ka sayi dala a farashi mai sauƙi, wato a farashin gwamnati. Mafi akasari mun riga da mun sani cewar CBN, bankin Najeriya, a yadda gwamnati ta ba da damar da mutum zai iya siyan dala, za ka siye shi a misalin bai fi 430 ko 440 ba, wadda dai bai wuce haka. Mafi akasari normally ya danganta da yanayin bankin da kake amfani da shi dai. So idan kana amfani da irin Space Bank, za ka ga mafi akasari dollar rate ɗinsu bai wuce irin 470 ɗin nan. So idan ka siya kai kuma za ka iya zuwa wani wajen ka je ka siya ta 580 ko 590, wadda dai za ka samu kuɗi da shi. Normally mun riga da mun sani cewar arbitrage kasuwanci ne wanda zaka iya canja kuɗin wata ƙasar zuwa wata ƙasar, kamar daga Najeriya ka canja kuɗin su ya koma kamar kuɗin Nijar, ko daga Nijar ka ɗauko kuɗin Nijar ka canja shi zuwa Najeriya. So normally mun riga da mun sani ana samun wasu 'yan bambance-bambancen farashi akan kowane kuɗi na wata ƙasa da zuwa wata ƙasar. Misali, kamar irin daga dola zuwa NGN, mafi akasari za ka gani cewar a farashin gwamnati ana saida duk wani dola ɗaya ne a farashin bai fi 400 da wani abu ba. So amma idan ka tafi black market, wato kasuwar 'yan canji, inda za su canja maka dola, su karɓi dola su baka kuɗin Najeriya, za ka gani mafi akasari za ka ga wata kasuwar za su iya saida maka irin 585, so kuma su iya siya daga hannunka 580. So abin la'akarin abin duba shine wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV, za ta riƙa kawo muku bidiyoyi wadda za ka iya irin wannan kasuwancin domin ka sayi dala ko kuma ka sayi euro, ka je ka canja shi a baka kuɗin Najeriya, sannan kuma ka same shi a farashi mai rahusa, sannan kuma ka je ka siyar a farashi mai tsada domin ka samu riba sosai sosai a cikin wannan kasuwancin. So idan wannan shine ziyartar ina da ka fara, sannan baka yi subscribe ɗin channel ɗin nan ba, idan kana da buƙatar irin wannan bidiyoyi na kasuwanci na arbitrage, so kai ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all ne za su riƙa sanar da kai sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora kai tsaye. So na gode, na gode sosai, zan yi farin ciki da hakan. A wannan channel mai albarka zan riƙa ɗora muku irin wannan bidiyoyin. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba yadda za mu yi verification da kowace irin kasuwa, sannan ku irin kasuwar da za mu samu Mu yi verification ɗinsu ba tare da ka sha wahala ko kuma ka yi amfani da ATM card wajen yin wannan kasuwancin ba. So ku biyo mu a wannan tasha mai albarka ta Abdul Kimiyya TV, sai ku sha kallo, sannan kuma menene, ku amfana da ilimi wadda ya kasance na hanyar samu ne online, wato making money online. So na gode, na gode sosai, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.